Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashara ta dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni sun bayyana cewa tauraruwar fina-finan Hausa Fatima Kinal ta baiwa Ummi Nuhu kyautar naira miliyan 1. Haka zalika Hadiza Gabon ta bata naira miliyan 5. Mutane da yawa suna ta wallafa bayanan baiwa Ummi Nuhu da Kinal ta yi naira miliyan 1, inda suke wa Kinal addu'ar fatan alheri. Haka zalika a shafukan sada zumunta rahotanni da suka bayyana cewa Hadiza Gabon ta ba wa Ummi Nuhu naira miliyan 5. Bashir Mai Shadda ya tabbatar da mutane daga ciki da wajen Kannywood har da ƙasashen waje sun tallafa wa Ummi Nuhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya duk inda suke a faɗin duniya. A wannan bidiyon naku ne, musamman waɗanda suka taimaki jaruma Ummi Nuhu. So na zaɓi ne wannan bidiyon ne mai muku godiya akan abin da ya faru. Wallahi daga jiya zuwa yau baiwa Allah nan ta samu kuɗi sosai, ta samu alheri, kuma wanda hirar da Hadiza ce da ita ne jawo mutane da yawa suka san halin da take ciki, dan ta yi ma 'yan cikin masana'antar da yawa ba su san halin da take ciki ba. Sannan mutanen gari masoyanta, tunda ta taɓa yin fim, san da take ciki ba sai yanzu. So ina so wannan bidiyon naku ne gaskiya, waɗanda suka ga akan profile ɗinta na saka, wallahi na ji daɗi sosai, na gode. Mutane da yawa sun turo mana suke daga cikin ɗan masana'antar ma, wasu abokanai na ne, wasu jaruman da muke saka a cikin fim ne mata, sun yi ƙoƙari iya nasu, wallahi sun turo mata kuɗi. Da a madadin Ummi Nuhu ya Abubakar Bashir Maishadda, ina ƙara gode muku da masoya waɗanda ba a Najeriya suke ba, duk sun ga akan don ba ina sun sa mata kuɗi. So ina so sake amfani da wannan damar don gode muku. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji, duk wani wanda yake cikin wata matsala, Allah ka fitar da shi. Ubangiji ya yi wa duk wani musulmi mumini damuwar da take damunsa. Dama a matsayin ka da mumini ba ka rasa damuwa ba. Kuma dai ina ƙara godewa duk waɗanda suka taimaki wannan jaruma Ummi. Wallahi mun ji daɗi sosai, mun gode. Kuma amfanin dama ɗora account number ɗin kenan, saboda wasu za su gani kuma za su tausaya ma, za su taimaka. Tunda abin da ya samu muka ɗora account number ɗin, akwai waɗanda na ga gani a TikTok da Instagram suna tambayar da Allah ya za a samu account number ɗinta ko phone number ɗinta, suna so su taimake ta. Kuma wallahi daga jiya zuwa ina ta
Dama da tsohuwar jarumar Kannywood Ummi Nuhu ta bayyana damuwanta cikin kuka yayin wata hira da aka yi da ita. A yayin hiran, Ummi Nuhu ta bayyana yadda ta kaza koma harkan fim ya ci mata tuwo a kwarya har ta hakura. A hiran da ta yi da Gabon Talk Show, Ummi Nuhu ta bayyana cewa tana da kwarewa da gogewa a harkan fim a zamaninta da ya wuce ba tare da samun damar dawowa ba. Cikin hawaye Ummi Nuhu ta bayyana cewa ta yi ƙoƙarin dawowa masana'antar, amma tana jin kamar an cire ta daga jerin waɗanda ake buƙata. Tsohuwar jaruman ta bayyana cewa ba ta da lafiya sosai a yanzu, dalilan da suka hana ta komawa masana'antar. Ummi ta shawarci masu tasowa da su cire hasada da kin juna a rayuwarsu, domin rayuwa tana iya juyawa mutum. Kan batun aure kuwa, tsohuwar jaruman ta bayyana cewa har yanzu ba ta yi aure ba a rayuwarta. Ta tuna da wani lokacin da ta yi haɗari aka saka sojoji suna ba da tsaro saboda yawan jama'a da suka zo su gaishe ta. A ƙarshe Ummi ta ce Ali Nuhu ne mutum ɗaya da ba za ta taɓa mantawa da shi ba saboda taimako da ya yi mata. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.